أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 3 ga watan Jumada Thani a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 200 daidai, ma'ana shekara 7 ko shekara 6 kenan. Idan shekara, in mun ce shekara 7, to da kalandar Bature kenan ko? Shekara 6 kuma a kalandar Musulunci shi ke ba da sati 200. To Allah mun gode ma. Makon da ya gabata, in ba a manta ba, mun tike da ƙarshen kitabu babul amri bi qada, babu man nazara ay yamshiya ila al-ka'bati, cikin kitabun an-nuzur. To yau za mu tashi kitab sabo mai biye wancan, wanda shine kitab na 27. Malai ce kitabul aiman, littafin da yake bayani akan rantsa-rantse da hukunce-hukuncen rantsuwa. Kalmar al'aimanu jam'i ne na al-yaminu. In aka ce al-yaminu ana nufin rantsuwa, daidai da alhalifu ita ma rantsuwa. Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurur rahim. A wata ayar, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Da haka dai kalmar al-aymanu jam'i ne na al-yaminu. Yaminu shine rantsuwa kamar yadda muka faɗa. Babi na farko mala ya ce babun nahyi anil halifi bi ghairi llahi, babun da yake magana akan hani dangane da rantsuwa da wani Allah. Shari'ar Musulunci bata yadda ba ka rantse da wani Allah, kowane ne wannan wani Allah, duk martabarsa, duk darajarsa, duk matsayinsa, domin ita rantsuwa ibada ce, ibada kuma ba a yin ta ga kowa sai gawa Allah. Kamar sujjada ce, kamar ruku'u. Shi yasa Allah ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. To haka rantsuwa take. Da aka ce ba za a rantse da kowa ba, ba a taba mutuncin kowa ba. Domin yanzu wanda yake da mummunan manufa, idan aka ce ba a rantsewa da annabawa, sai ce an ci mutuncin annabawa, an raina annabawa, an ce annabawa ba su da daraja. Wannan ƙarya ne. To da aka ce kar ai wa annabawa sujada sai Allah, nan ma an rage musu daraja kenan? Waye ya ce kar ai wa kowa sujada sai Allah? Ai su annabawan suka koyar da haka. An gane ko? Da haka duk girman mai girma da duk darajar mai daraja, Allah shi ya bashi daraja. Amma tare da haka Allah yana nan a matsayinsa na Allah, duk wanda ba shi ba kuma ƙasa yake da shi. Akwai abin da za ka yi wa Allah, akwai abin da ba ka yi wa kowa sai shi, akwai abin da kuma Allah da kansa ya ce a yi wa wani. Ina fata an gane. Da haka dai annabawa su suka fi kowa girma, suka fi kowa daraja a cikin bayin Allah, amma ba alloli ba ne. Ba a yi musu abin da ake yi wa Allah. To in ku annabawa duk da girmansu da darajarsu da ɗaukakarsu ba za a yi musu wani abin da ake wa Allah ba, to ina kuma ga wanda bai kai su ba? Shehunnai, waliyai, salihan bayi, ba wanda yake inkarin shehuntaka da walittaka da salihantaka. Amma duk girman shehi bai kai annabi ba, duk girman waliyi bai kai annabi ba. To abin da aka ce annabi ma ba a yi masa, sai kuma a yi wa shehi, sai kuma a yi wa waliyi.
To rashin wannan ka'idar yasa mutane aka sake su sake ba kaidi. Yau mutane ko a magana zaka ga ba sa bambance Allah da wani Allah. Abinda zai gaya wa Allah sai ya gaya wa wani Allah. Annabi ne, waliyi ne, shehi ne, ko ma wane ne. Ka rantse da Allah, ka rantse da annabi, ka rantse da waliyi, ka rantse da kaza, ka rantse da kaza. To ba a yi a musulunci. Da haka ya kamata mu iya bakunan mu. Rantsuwa da wani Allah shirka ce. Ɗaukar haƙƙin Allah ne a bawa wani ko a haɗa Allah da wani cikin abin da yake nasa, ko annabi ne kuwa. To da haka shari'a ta hana a rantsuwa da wani Allah. Hadisi mai lamba ta 1066, hadithu Umar radiyallahu anhu, hadisin Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Qala Sayyidina Umar ya ce, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da ni, inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Allah ya hane ku kada ku ke rantsewa da iyayenku. Domin yana daga cikin abin da annabi ya zo ya tarar da mutanen Makka a kai na ɓurɓushin maguzanci, shine rantsuwa da wani Allah har da iyaye. Idan mutum yana so ya ƙure maka malejin rantsuwa sai ya ce wa'abi, na rantse da babana. To in ya ce maka ya rantse da babansa, ya kai ƙarshen rantsuwa. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ji Sayyidina Umar ya rantse da babansa bisa ga waccan al'ada ta Larabawa ta maguzanci kafin zuwan musulunci. To shine manzo Allah ya tsawata wa Sayyidina Umar ya ce Allah ya hana ku kar ku sake rantsewa da iyayenku. Wannan yake nuna maka a wajen faɗar gaskiya ba a kara, za a mutunta duk mai mutunci, amma za a gaya masa gaskiya ta hanyar da ta dace. Manzo Allah surikin Sayyidina Umar ne fa, yana auren yar Sayyidina Umar ko? Amma da Umar ya ba daidai ba, annabi ya zura masa ido? Sai ya hana shi, ya tsawatar da shi. Wannan ita ce ƙauna, abinda wani bai gane ba. Wani a gaya masa gaskiya a ce bari yi daidai, sai ya ce kiyayya ce. To duk lokacin da ake gaya maka gaskiya kake mata kallon kiyayya, to ka sani kwakwalwarka ta juya fa. A madadin ta kalli sama ta koma tana kallon ina? Ƙasa. Shi yasa a tarbiyyar dauri ta da, ta iyaye da kakanni, ta mutunci, ta sanin ya kamata, idan aka yi maka mutuwa, babanka ko babanka ta mutu ko wani babba naka ya mutu, to ba mutuwar ba shi ake wa kuka ba, ake wa kuka? Kai ake wa kuka. Yanzu ka yi babbar asara, ka rasa mai ma faɗa. Ga duk mai hankali da tunani, na daga cikin abin da yake maimaito maka na kewar rashin iyaye, tuna cewa yanzu fa in kai ba daidai ba, ba mai kiran kai cewa na bari. To wannan kuma wane barin ita ce ƙololuwar ƙauna. Shi maƙiyinka zira ka yake, zira ma ido yake, ka je kai ta shiririta ya ne maka dariya, sai ranar da ka faɗa rami sai ya maka dariya. Lokacin da kake shirme kana ɗaukaka irin ta buri, kana sama kana gwale tsuliya, dariya yake ma, ai wani an ci gaba sai kai. Amma da ka faɗa rami tarko ya kama ka kirib, sai ce to ba ruwana. Irin abin da shaidan yake wa dukkanin wani ruɗaɗɗe, kamathali shaytani idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah. An gane ko? To da haka Sayyidina Umar duk da girmansa da darajarsa da martabarsa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma yayi ba daidai ba, annabi yayi masa fada, ya tsawatar masa, yayi masa nasiha, yayi masa hannunka mai sanda. To wannan shine alkhairin wannan al'ummar, samuwar waɗanda za su ce kaza ba daidai ba ne in an yi, kaza daidai ne in an yi. To wannan shine alkhairin wannan al'ummar. Shine Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kun kasance fiyayyen al'umma da Allah ya zabo daga cikin mutane. Manzo Allah ya ce mu 70 akai a tarihin duniya. Generation generation da Allah ya a duniya 70 yayi. Inda za a rinka lissafa maka mutane al'umomi al'umomi, al'umar wani, al'umar annabi wani, suwa ne, suwa ne, 69 akai kafin mu ne cikon na 70, kuma daga mu ba za a ƙara ba. Allah ba zai al'umma ta 71 ba. Mu ne cikamakin al'umma ta 70, kuma mu ne na ƙarshe. Manzo Allah ce kuma duk da haka kun fi 69 da suka wuce a bayan ku. Kun fi su me? Yawan shekaru? A'a. Lafiyar jiki? A'a. Tsawon rai? A'a.
Kimiyya da fasaha? A'a, domin Allah ya ce mun ba su duk abin da ba mu ba ku ba. Wala qad makkannahum fi ma in makkannakum fihi, mun ba su abin da ku ba mu ba ku ba. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida, mun ba su ji sama da irin naku, mun ba su gani sama da irin naku. A da sai kaga tsoho ɗan shekara 100 kaza idan saragal baya buƙatar tabarau, amma yanzu wani yaron tun yana jariri yake fama da tabarau, makaho aka haife shi. Akwai cututtukan da a da sai tsoho ya ci ya ci ya ci ya daɗe sannan zaka ji yayi su, amma yanzu yaran yanzu da su ake haifar su. Da da ka ji ciwon zuciya na waye? Tsoho ne, ma'ana ya ci zuciya, ya daɗe ya daɗe yana morarta har ta gaji. Da da ka ji ciwon suga wane ne? Tsoho ne, amma yanzu duk yara 'yan zamani suna yi. Da da ka ji hawan jini tsoho ne, amma yanzu duk yara da su ake haifa. To ka gwada na yanzu da na da. Makkannahum fi ma in makkannakum fi. Yanzu mutanen yanzu nan da mil 9 ya je sai ya yi ta ciwon jiki, amma mutanen da daga nan sai su je Lagos. Za akwai dattijan mu a masallacin Turayim, Alhaji Tijjani Wali, Allah ya ƙara masa lafiya, ya je Lagos a kafa bai san iyakarta ba. Amma kai yanzu ka buwa juma baka taba zuwa sau ɗaya ba. Yanzu ka haɗa da na dauri da na yanzu. Makkannahum fi ma in makkannakum fi, mun ba su abin da ku ba mu ba ku ba, inji Allah. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida, mun ba su ji, mun ba su gani, mun ba su tunani, duk sama da naku. Amma fa ma agana anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'ida, jinsu da ganinsu da tunaninsu bai tsinana musu komai ba da suka jazare da Allah. Yau sai tarihi, ina adawa? Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al'imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Baka ga yadda Allah ya tafi da adawa ba? Aramramawa ma'abuta ginshiƙai, waɗanda ɗan ba'ade in yana so ya gini kawai dutse yake zuwa ya sakace. Amma kai yanzu gwamnati guda in aka ce ta tashi wani dutse sai dai ta haƙura, ba za ta iya ba. Gwamnati guda da sojojinta da 'yan sandanta da tattalin arzikinta, amma ba za ta iya fasa dutse ba. Sai a shekara da shekaru ana sakace wani dutsen ya ƙi sakacuwa. Amma da jinjirin ba'ade sai je sakace dutse ya bai da shi gida. Shine ya ce wa samudal ladina jabu sakhra bilwad. Ubangiji da kansa ya ce allati lam yukhlaq mislaha fil bilad, ba a taba irin su a wani gari ba saboda ƙarfi. Su ne suke kirari su ce man ashaddu minna quwwa, wa ya kai mu ƙarfi? Mai ƙarfi sai Allah ya isa. To amma Allah ya tafi da su. To da haka da Allah madaukakin sarki ce mun kasance fiyayyu, ba yana nufin fifiko ta waɗannan fuskokin ba. A'a, ta fuska ɗaya muka fi al'ummomin da suka wuce, shine umarni da kyakkyawa da hani mummuna. Duk abin da aka yi musu wannan suka bari, Allah ya yi watsi da su. Ubangiji ya ce lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asabu kanu yatanu kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Mun tsine wa Yahudawa da Nasara a harshen Annabi Isa dan Maryam da harshen Annabi Dawud. Zalika bima asabu, saboda saban da suke wa kanu yataduna, sun kasance yan ta'adda. Kamar wani zai tambayi Allah wani irin ta'addanci suke, kidnapping ne, bandit ne, yan Boko Haram ne, wani irin ta'addanci suke? Sai ce kanu la yatanahawna an munkari, ta'addancin su ba a ba daidai ba su ce dan me. Kowa sai ya ja baki ya shiru, yana tsoron kar a zage shi, yana tsoron kar a yi masa cin mutunci, yana tsoron kaza kaza. Kanka farau kuma ba kanka karau ba. Duk wata magana da za a gaya maka a yau an gaya wa annabawa ninkin ba ninkinta. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Ubangiji ya ce ba abin da za a gaya maka, yana magana fa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba abin da za su gaya maka yau sabo, duk abin da za su gaya ma sun taba gaya wani annabi kafin ka. Fa in kadzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. In yau sun ce ƙarya kake yi, annabawan da suka gabace ka ba duk an gaya musu. So daka alkhairin wannan al'umma shine ta ga ana ba daidai ba ta hana, ta ga ana daidai ta tabbatar. Samuwar masu faɗakarwa a cikin al'umma samuwar alkhairi ne a cikin al'umma.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sifofi na fili da Allah ya faɗe shi da su cewa baya gani ana ba daidai ba ya shiru. Baya gani ana ba daidai ba ya shiru. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Har a cikin Attaura haka sifarsa take. Annabiyul ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. To da haka manzo Allah a nan yaga surikinsa Umar dan Khattab yayi ba daidai ba, amma ya ce masa eh, abin da kai ba daidai ba kakka saki. To yanzu annabi masoyin Umar ne ko makiyinsa? To kai me yasa an gaya maka gaskiya take zama kiyayya? Allah ya sa mu dace. Da haka manzo Allah ya ce inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum, Allah ya hane ku kuke rantsuwa da iyayenku. Qala Umaru, Sayyidina Umar ya ce fa wallahi na rantse da Allah ma halabtu biha منذ sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam zakiran wala athira. Ban sake rantsuwa da wani Allah ba, ban sake rantsuwa da babana ba tunda na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Zakiran, ko ni in faɗa a bakina, wala afiran, ko ina hakaito maganar wani wanda a ciki yayi rantsuwa da babansa, to ba zan faɗi wannan kalmar ba. Sai dai in na zo wajen sai in ce sai kuma ya rantse a nan, sai in tsallake abin da ya faɗa na rantsuwar, saboda annabi ya hana. An gane ko? Ma'ana ba a yin irin abin nan na mata a ce sako sako ba a bakina ba kuma ka faɗa. Yadda malamai suka ce hakir zambi laysa bi muznib, ko wata kalma makamanciyar wannan, mai hakaito zunubi ba shi yayi zunubin ba. An baka dama idan wani yayi wata katobara, in ka zo zaka ba da labari ka hakaito katobarar, amma ba kai ka faɗa ba, kai baka da laifi. Suka ce domin Allah sau da dama yakan hakaito hatta maganganun da kafirai suka faɗa na zaginsa a Qur'ani, sai ya ce sun ce min kaza. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, sun ce ar-rahmanu Allah kenan, ittakhadha waladan ya rikida. Kaga maganar kafirai ce. To amma Allah sai hakaito ta yadda suka faɗa, sai ya ce laqad ji'tum shay'an idda, amma fa sun yi katobara, sun aikata babban laifi. Fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Fir'auna ya tara mutanansa, ya zo ya tasbabatu a cikin su. Cikin abin da ya faɗa na babatun na rashin mutunci ga Allah, ya ce shine Allah mafi girma. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ba wani Allah ma sai shi. Amma da Allah ya hakaito mana waɗannan maganganun duk da ba daidai ba ne ba. Hatta zagin annabawa da Fir'auna yayi, Allah sai da ya hakaito mana kalmomin da ya faɗa ɗin a cikin Qur'ani. Yace alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Ubangiji madaukin sarki ya ce wa nada fir'aunu fi qaumihi, Fir'auna ya kururuwa cikin mutanansa. Qala ya ce alaysa li mulku Misra, wai ba ni ne sarkin Misra ba? Suka ce kai ne ranka ya daɗe. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, duk wannan koramar ta maliya ba ƙarƙashin iko na take ba? Aka ce haka ne ranka ya daɗe. Afala tubsirun, ba ma kwa gani ne? Suka ce mun gani. Irin dai zigan yan sai kai sai kayin nan ko. Yace am ana khairun min hadha, ba ku san nafi wannan wal iyazu billah wulakantaccen ba, yana nufin Annabi Musa. Ban fi wannan wulakantaccen ba. Wala yakadu yubin, wanda ko magana bai iya ba, saboda Annabi Musa yana da matsalar baki, yana da in'ina. Shi yasa ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Kuma da kansa ya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, dan uwana Haruna ya fi zarangwana, ya fi sakakken baki na magana. Fa arsilhu ma iya rid'an, Allah ka hada ni da shi wajen aiken, yusaddiquni, dan ya je ya taimake ni wajen isar da sako. Inni akhafu an yukadhibun. To da haka dai wannan yana daga cikin alkhairi na wannan al'umma. Sannan kuma babu laifi idan an yi ba daidai ba, in za ka faɗakar ka hakaito maganar da wanda ya ba daidai ɗin ba, sannan ka faɗakar da mutane a kanta. To amma Sayyidina Umar saboda tsabar tsantseni ya ce tun da na ji annabi ya hana rantsuwa da iyaye ban sake yi ba.
Kai ko wani ne ya rantse zan ba da labari, to ni bana hakaito inda ya rantse din. Wannan yana nuna maka irin yadda sahabbai suke wa annabi biyayya, kuma wannan shine kololuwar ƙauna, domin ita ƙauna abin da ke tabbatar da ita shine mai biyayya. Yasa inda gaske kai masoyin Allah ne, to za a ga kana biyayya gare shi. Inda gaske kai masoyin manzo Allah ne, za a ga kana biyayya gare shi. Amma ba zancen baka ba. Kowa zai iya cewa ni masoyi ne, amma ta ya ake gane masoyin gaske? A aiki. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Inda gaske kuna son Allah, to ku bi ni. Biyayya ita take fasara soyayya. To da haka wannan yana nuna maka irin yadda sahabbai suke son annabi. In ya ce musu ahir, to ba wanda zai sake. In ya sa kara, ba wanda zai sake tsallakawa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Aiman, babun la tahlifu bi abaikum, hadisi mai lamba ta 1067, hadithu Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, annahu adraka Umar Ibn al-Khattab fi rakam. Abdullahi dan Umar ya riski babansa Umar cikin ayari, cikin karabka, tawagar matafiya wanda suke akan abin hawa, su ake kira da suna rakam. An gane ko? Fama aujabtum alaihi min kailin wala rikab. Rikab abin hawan kenan. To rakab mahaya abin hawa, jam'u rakibin ne, rakibin mahayi ɗaya. An gane ko? Inda yawa fa akan ce rukab, akan ce rakab. An gane ko? To da haka sayyidina Abdullahi dan Umar ya tadda babansa Umar cikin tawagar matafiya akan abin hawa, wa huwa yahlifu bi abihi. Umar yana rantsuwa da babansa a cikin magana. Fanadahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya ji haka sai ya kwalla musu kira, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ala, ku saurara ku ji, inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Allah fa ya hane ku ku daina rantsewa da iyayenku. Yanzu an ce kar ka rantse da babanka, ana nufin ka wulaƙanta shi? A'a, baka ɗau haƙƙin Allah ka bashi ba. Babanka yana da kima, yana da mutunci a wajenka. In ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin bil adama, ba wanda ya kai mahaifinka daraja a wajenka. To amma duk da wannan daraja da Allah ya masa, kuma shi ya ce ka kyautata masa, shi ya ce kai masa biyayya, amma bai ce ba kai masa abin da yake ibada ce Allah ake wa. An gane ko? To da haka Allah madaukakin sarki ya hane ku ku ke rantsewa da iyayenku. Faman kana halifan falyahlib billahi, duk wanda zai rantsuwa to ya rantse da Allah. Inda ana rantsewa da wani Allah bayan Allah, to a nan da manzo Allah sai ya saka mana sunansa shi ma. Da in ana rantsuwa da annaba zai ce faman kana minkum halifan falyahlib billahi aw bi rasulihi, ko falyahlib billahi wa rasulihi, amma bai sa rasulihi ba. Abinda wannan yake nunawa, annabawa ba a rantsewa da su. Amma sau da dama a gari zaka ji ana cewa na rantse da annabi, kuma a saboda jahilcin da muke rayuwa a cikinsa, me yin wannan ana ganin sa menene? Masoyin annabi ne. Ai har rantsewa yake da annabi, masoyi ne. To da annabi yana shi zai fara faɗa da kai, irin yadda ya hana wa'yancan, kai ma da zai hana ka. To inda ka gane tunda an hana wa'yancan, to kai ma sai ka yi me? Sai ka hannu. Da haka wannan yake nuna maka irin rayuwar da muke ciki ta jahilci, kuskure har ya zama abin yabo. Dama haka manzo Allah ya ce za ku zo zamanin da maƙaryata za su zama su ne masu gaskiya, masu gaskiya kuma za a rinka ƙaryata su. Maƙaryaci ya kururuwa ya zabga wa mutane ƙarya, kuma a ce in kajiwa ne mai gaskiya kenan, a rinka masa kirari wai magana ɗaya ke ƙarya ce ba. Magana ɗaya ƙarya ce. To ai shi ka ce zan yi kaza, wanda za mu zo a nan gaba, in kuskure ne ta bayyana kuskure ne, dattako shi ne ka yi me? Shi ne ka fasa. Ai ni na riga na ce zan yi, ba fashi. Kuskuren wahayi ake ma, wanda ake wa wahayi ma za mu ji. Ya ce sau da dama nakan ce zan yi abu, daga baya sai Allah ya nuna mun kuskure ne, sai in fasa, sai in zo in yi kafara.
Shi yasa an tambayi kakanmu Malam Abubakar Mahmud Gumi, wata ran ya faɗi magana, wata ran ya zo ya canja. Sai almajiransa na gefe suka ce, "Algafata malam, kyawun dattijo fa magana ɗaya ce." Ba ku fahimta ba, kyawun dattijo magana biyu. In ya faɗi ɗaya ya ga kuskure ce, sai ya dawo ya yi me? Ya gyara. Amma yau mutum zai yi ba daidai ba kuma ya ce wai shi ya riga ya yi alkawari. Ka yi alkawarin za ka yi saɓo, ka yi alkawarin za ka yi ba daidai ba, kuma ba za ka fasa ba, kuma kai ba wahayi ake maka ba. Wannan alama ce daga cikin alamomin girman kai. Mutum ya kafe akan kuskure, a yi ya canja, kuma kuskuren ma fa cutarsa yake yi. Kuma mutane saboda rashin fahimtar addini da rashin fahimtar rayuwa, wai wannan shine mai magana ɗaya, ai mai gaskiya ne, ai daman ya faɗa, ya faɗi zai yi ɓarna. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Wannan yake nuna maka kwakwalenmu ba sa aikin da ya kamata. Ya tabbata na yi kuskure, na yi alkawarin da ba daidai ba, sai in yi me? Sai in canja da daidai. Wannan al'adar kafirai ne a da, idan suna so su yi rowa da safe sai mutum ya rantsa ya ce to yau ₦10 zan kashe. To idan wani mai neman taimako ya zo masa da rana ya ce dan Allah wani a taimake ni, nawa ne buƙatar ka? Sai ce ₦15 ce. Sai ce to ni yau ₦10 ne alƙawarin zan kashe, kuma na riga na kashe 8, yanzu saura 2, da haka ni ba zan saba wa Allah ba, na rantse. Sai Allah ya ce a wannan rantsuwar ƙarya ce. Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kar ku rinka fakewa da Allah da rantsarantsanku dan kar ku yi nagarta, kar ku yi abubuwan da Allah madaukin sarki yake so. Ku rinka fakewa da cewa ai ni na rantse. A cewa na taho mu je masallaci, ce wallahi yau na rantse ba zan fito daga gida ba. To in ka mutu a fito da kai ai. Ina ba ta fahimci wannan. To da haka kukan kurciya jawabi ne. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ga wa sahabbai, kar ku ke rantsewa da iyayenku. Faman kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya ja bakin sa ya shiru. Da haka rantsuwa da wani Allah ba addini bace, saban Allah ne, ba alama bace ta ƙaunar manzon Allah, bal alama ce a duniyar masu ilimi ta saba wa manzon Allah. Matukar ka san wannan hadisin, annabi ya ce kar a rantse da wani sai Allah, sai ka zo ka ce na rantse da ma'aiki, na rantse da manzan Allah, na rantse da sayyidina Rasulullahi. A wajen wanda ya je makaranta ya san me kake yi, sako kake yi. Amma a wajen jahili ne zai a kai wani ba dama ne, masoyin annabi ne, har ma da annabi yake rantsewa. Wannan jahilci ne. Kuma kullum ina faɗa, jahilci yake sa ka soki masoyinka ma baka sani ba. Jahilci yake sa ka saba wa masoyin naka ma baka sani ba. Domin shi jahilci in ya shiga komai sai ka ga barna. Da jahilci aka zagi Allah, da jahilci sai a zagi manzo Allah kuma da sunan yabo. Ina fata an gane. Da haka lalle mu yi ilimi domin mu rayu ala basira. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Adab, babun man lam yara ikfara man qala zalika muta'awwilan aw jahila. Daga cikin malamai akwai wanda suke ganin wanda ya haka in yana da inda tawili ne ko da jahilci ne to ba zai kafirta ba. Babin man halafa billata wal Uzza falyaqul la ilaha illa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa duk wanda ya rantse da gunki daga cikin gumakan jahiliya ko wani abun wanda ba Allah ba, ko da ba gunki ba a yau, to sai ka jaddada kalmar shahadarka. Abinda wannan yake nuna kai me? Kai shirka. Ka bar musulunci temporarily, ka dan saki layi, ka sauka shalda, haka sai kai maza ka dawo. Hadisi mai lamba ta 1078, hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man halafa, duk wanda ya rantse, faqala fi halifihi, sai ya faɗa a cikin rantsuwarsa, wallati wal Uzza, ya ce na rantse ko ya rantse da gunkin Lata da Uzza, wanda da suna yi. Kamar yanzu ne kace mutum ya ce kwaran kwatsa, ya ce aradu, ya ce tannatsa, ko don wannan rantsuwa zaka ji yara suna yi. To daidai ne da kace da Lata da Uzza, domin rantsuwa ne da wani Allah.
To duk wanda ya rantsuwa, a rantsuwarsa sai ya kira wani Allah, sawa'an gunkin da ne ko gunkin yanzu, falyaqul, take in ya tuna ya ce la ilaha illallah, ma'ana ya kalmar shahada ita ce kafarar. Kuma ko kai ne yanzu ka manta kai haka. Kuma wannan kamar yadda na faɗa yana daga cikin abubuwan da suke kama bakunan mutane. Wani lokaci ba da niyya ba kake yi, saboda abin ya kama bakinka, saboda abin ya sa yau da gobe ana yi, zama da maɗaukin kanwa ya jawo farin kai. Yanzu zaka samu mutum Ahlus sunna ya san wannan, amma wani lokaci sai kaga bakinsa ya subuta yayi, saboda mutane a gari ana yi. Shi yasa ba a so yara su rinka jin abubuwa na miyagun kalmomi don shiga kwakwalwarsu suke, sai su tashi da shi. An gane ko? Da haka to ko kai din ne ma kai su baka ka ce dan Allah dan annabi, ko ka ce na rantse da Allah da annabi, wal iyazu billah, to sai kai maza ka ce la ilaha illallah, ma'ana ka dawo ka kadaita Allah. A can ka hada shi da wani, to ka zo ka warware wannan shirkar da kai. Waman qala li sahibihi, duk wanda ya ce da abokinsa ta'ala uqamiruka, zo mu yi caca, falyatasaddaq, to shi kuma kafararsa sai yayi sadaka. An gane ko? Kawai ka ce zo mu yi caca, ba fa wai caca ku kai ba, to kafara ka shine sai ka je kai sadaka. Alqimar shine caca, suna ne daga cikin sunayen caca. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabut tafsir, tafsirin suratul najmi, babun afara'aytumul lata wal Uzza. Babun nudubi ko nudiba man halafa yaminan fara'a ghayraha khairan minha ay ya'ti alladhi huwa khairun wa yukaffiru ay yaminihi. Babun da yake bayani akan an so duk wanda ya rantse sai ya ga abin da ya rantse din ba alheri ba ne, warware rantsuwar ya fi masa alheri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa yukaffir an yaminihi, ya aikata abin da yafi alkhairin sai ya zo ya kaffara rantsuwa. Ka ce ni wallahi ba zan yi kaza ba, sai ta bayyana yin kazan shine alheri, ko ni wallahi sai na yi kaza, sai ta bayyana rashin yin shi yafi maka alkhairi. To abin da za ka yi, ka saba wannan rantsuwar taka, ka aikata abin da shi yafi maka alkhairi, ita rantsuwar sai kai mata kafara. Hikimar da yasa Allah kenan ya kawo kafarar rantsuwa, saboda ya san tabbas akwai rantsa-rantsan da za mu rinka yi daga baya mu gano mun yi kuskure, tunda mu ba wahayi ake mana ba, tunda tunanin dan adam gajeren tunani ne. Yanzu ka ce gobe ba zan yi kaza ba, sai goben ta zo kuma sai ka ga ashe yin kazan ya fi alheri, saboda kai baka isa ka hango me zai faru gobe ba. Iya hangenka da tunaninka na yau ne. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wata ran da ta san me zai faru gobe in ba Allah ba. Ina fata an gane. To wannan ka'ida ce a rayuwa, ko a addini ko a rayuwa. Duk lokacin da ka rantse zan yi kaza, sai ka ga rashin yin yafi alheri, warware rantsuwar ka, je ka kai me ka yi abin ka yi kafara. Duk lokacin da ka rantse ka ce ba zan yi ba, sai ka ga yin yafi alheri, bari je ka yi, sai kai kafara. To ka ɗora wannan a rayuwarka ta addini da kuma ta yau da gobe. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1069, hadithu Abi Musa radiyallahu anhu qala, hadisin Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais, Allah ya kara masa yadda, ya ce arsalani ashabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, abokaina sahabbai kenan ƴan uwansa sun aike shi wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, as'aluhu al-humlana lahum, in tambayo musu ya ba su abin hawa wanda za su hau, ko dai a je jihadi, ko a hau a tafi makaranta, ko a hau a tafi wa'azi. An gane ko? Da aka ya ce abokaina suka tura ni, suka ce in je wajen Annabi in ce ya ba su dawakai, ko ya ba su raƙuma, ko ya ba su jakuna dan su hau. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake tara raƙuman zakka in an kawo, shi yake tara dukkanin wasu dabbobi wanda aka kawo zakka, to shi yake aje su. Idan kana da buƙata sai ya ɗauka ya baka. To wani lokaci zaka ga sahabbai za a je jihadi, wani daidai da dokin da zai hau bashi da shi. To da an samu irin wannan yanayin, wajen Annabi suke zuwa su ce to za mu je jihadi amma ba mu da doki, sai ce to kai je ka ɗau doki na waje kaza, kai kuma je ka ɗau raƙumi na waje kaza. To wani lokaci za a zo za a yi tafiyar kuma babu dokin ko ɗaya, Babu raƙumin ko ɗaya, sun ƙare, ya gama rabawa, kuma wasu ba su zo ba. An gane ko? To da haka shi wannan Abdullahi ibn Qais Abu Musa ya ce abokaina sun aike ni in je in ce annabi ya ba su abin hawa dan su hau su tafi aikin musulunci. Idhum ma'ahu fi jayshil usra, lokacin da suke tare da annabi a yaƙin Tabuka. Jaishul usra shine yaƙin Tabuka. Shine Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'atil usra. To shine jaishul usra. An kira yaƙin Tabuka da usra, yaƙin wahala da tsanani, saboda babu yaƙin da ya kai yaƙin Tabuka, duk da ba a yaƙin ba, ta fuskar nisa. Duk inda annabi ya taka ya je yaki, nisan wajen bai kai tsakanin Madina zuwa Tabuka ba. Tabuka tana da nisa, fita ne daga yankin Larabawa a shiga yankin Turawa. Kuma an yi yaƙin Tabuka ne a lokacin tsananin rani, ana zafi, ba abinci, manoma sun zuba kuɗi a gona kuma amfani bai nuna ya dawo gida ba, ballantana a fara siyarwa a samu kuɗi. Kuma a irin wannan lokacin annabi ya ce ku fita, za mu tafi Tabuka. Shi yasa Ka'ab bin Malik yake cewa duk yaƙin da annabi zai je sai yayi ɓadda sawu. Idan zai yi wancan ɓangaren ɗabbata sai ce gobe za mu yi Wudil, sai makiya sun yi shirin tare can, kawai sai su ji ya ɓulla a can. Manzo Allah yana irin wannan ɓadda sawun. In zai yi gabas sai ya ce yamma za mu yi, da kun tafi yamma ku je ku ɗana mai tarko, sai ku ji shi ya ɓulla gabas. Wannan yana cikin dabarun yaƙi, ɓadda sawu. To amma da zai je Tabuka, ƙarar ya fito ya faɗa, ya ce Tabuka za mu. Hikimar faɗar saboda su kansu sahabban su san tafiyar fa ba ta wasa ba ce, su yi mata shiri, su yi mata kintsi, dan kar su ɗauki abin sako-sako kuma abin ya zo ya fi ƙarfinsu. To da haka manzo Allah ya fito ya faɗa. Wannan yana daɗa nuna maka ƙalubalen da aka fuskanta a Tabuka, da shi yasa ake kiranta da usra, sa'atul usra, jaishul usra. To da haka su waɗannan sahabbai da suka ce a ce annabi ya ba su abin hawa a yaƙin Tabuka ne, wahiya ghazwatu Tabuka, shine mai ruwaya da kansa ya fassara ce jaishul usra ita ce ghazwatu Tabuka, yaƙin Tabuka. Abdullahi ibn Qais shine Abu Musa ya ce fa qultu ya nabiyallah, sai na je wajen annabi nace ya annabin Allah, inna ashabi arsaluni ilayka litahmilahum, abokaina sun aiko ni wajenka in ce ka ba su abin hawa dan su hau a tafi yaƙi da su. Faƙala, sai annabi ya ce wallahi la ahmilukum ala shay, wallahi ba ni da abin da zan ba ku ku hau, kuma babun ce. An gane ko? Shine abin da Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba, laysa 'alal du'afa'i wala 'alal marda wala 'alal ladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma 'alal muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim wala 'alal ladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun innamas sabilu.
Ba da lada.
Allah ya ce laisa 'alal du'afa, babu laifi ga masu rauni, wala 'alal marda, babu laifi ga marasa lafiya. An gane ko? Wala 'alal ladhina la yajiduna ma yunfiqun, da babu kuma laifi ga talakawan da ba su da kuɗin da za su ba da gudunmawa in za a je yaƙi. Duk waɗannan babu harajun damuwa a kansu, ai ismun zunubi a kansu, amma da sharaɗin idza nasahu lillahi wa rasulihi, in dai za su bi Allah su bi manzo Allah. In dai za ka yi wa Allah biyayya, dan ka zama talaka baka da kuɗin sadaka, wannan ba zai cutar da kai ba. Dan ka zama mara lafiyar da ba za ka iya fita yaƙi ba, wannan ba zai cutar da kai ba, uzuri ne. To sannan Allah ya ce wala alal ladina, haka babu laifi ga waɗanda idza ma atauka, in suka zo wajenka, litahmilahum, dan ka ba su dabbar da za su hau a tafi yaƙi da su, kulta, kai kuma sai ka ce la ajidu ma ahmilukum alaihi, ni ban da abin da zan ba ku hau. To saboda su kuma suna son abin, tawallau, sai kaga sun juya baya, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam, idan dinan su suna zubar da hawaye, hazanan, dan bakin cikin Allah ya jidu ma yunfiquna, ba su da abin da za su bayar na sadaka. Ma'ana su sahabbai in suka rasa kuɗin sadaka kuka suke, kai ko in baka samu ka karɓa ba ne kake kuka. Kaga bambancin biyun kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ba za ka taba ji ba a hadisi ko a tarihin sahabbai Allah ya baku mu samu, sai dai Allah ya baku mu, Allah ya ba mu mu baku.
Amma ba ya baku mu samu ba, saboda tsaban mutuwar zuciya, ba ma ya bamu ba, ya baku mu ma samu. Haba haba haba, Allah ya kiyaye. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce wannan babu laifi. Da haka manzo Allah ya ce wallahi la ahmilukum ala shay'in, na rantsi da Allah banda abin da zan baku ku hau. Wa wafaqtuhu wa huwa ghadban. Abu Musa ya ce lokacin da naje na gaya wa Annabi wannan maganar cewa abokaina sun ce in zo wajenka ka ba su abin hawa za mu tafi jihadi, na tadda Annabi ya fusata, an masa wani abu ya bata masa rai. Da ya tashi ba da amsar, sai ba da amsar a fusace, ba dan yana fushi da ni ba. Ma'ana irin abin da ake cewa ka taka me, ka taka sawun barawo, ka zo ka tarar da wani yana ta faɗa, kai kuma kai masa wata magana kuma ba da kai yake ba, ƙarshe faɗan sai kaga kamar zai juyo kanka. To abin da wannan yake nuna mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fushi. Ba mustahili ba ne cikin haƙƙin annaba su yi me fushi. Ana fusata annabi duk haƙurinsa yakan fusata, kuma akan zo a tadda shi wani lokaci yana fara'a. An gane ko? To da ka Abdullahi ibn Qais, Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai na taka sawun barawo. Lokacin da naje nace annabi ba mu abin hawa za mu tafi yaƙi, sai na tadda shi a fusace, wani ya fusata shi. Amsar da ya bani sai na fahimci akwai fushi a cikinta. Yace wallahi ba zan bayar ba. Cewa ba zan bayar ba ba tana nufin akwai ba za a bayar ba, amma da ki an tadda fushi sai ta zama kamar haka. Asalin amsa shine ban da abin da zan baku. Qur'ani ya faɗa, qulta la ajidu ma ahmilukum alaihi, sai ka ce musu baka da shi. To kaga baka da shi daban da kuma me bazan bayar ba, bazan bayar ba a fusace kenan. To shine Abdullahi dan Qais yake faɗa abin da yasa annabi ya ce bazan bayar ba a fusace na tadda shi, ba yana nufin ba zai bayar ba ne, abin da yake nufi shine babu. To amma saboda fushi sai ya ce bazan bayar ba. Wala ash'uru, ya ce ni ko ban sani ba, shi yasa ma na tambaye shi, ban san a fusace yake ba, dan da na san a fusace yake ba zan masa magana ba. To wannan yana daga cikin ɗabi'a ta ladabi ta girmama babba. In ka babba a fusace ba a yi masa magana, haƙuri kawai zaka shiga bashi ko da ba kai ka fusata shi ba, sai ya sako sannan sai ka gaya masa maganar da zaka gaya masa. Amma kawai in ka zo kai gaba gaba ina ruwanka, kai ba kai ka bata masa rai ba, kawai sai ka gaya masa, to ƙarshe ya huce a kanka. An gane ko? To da haka Abdullahi ibn Qais, Abu Musa al-Ash'ari ya ce abin da yasa na gaya Annabi wallahi ban san a fusace yake ba, da na san a fusace yake kenan da ba zan faɗa ba. Waraja'tu hazinan, sai na dawo wajen abokaina ni ma ina cikin damuwa, domin ban so ba a ce na wa Annabi magana yana cikin fushi, ni ma ba zan so haka ba. Ina cikin damuwa min man'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hanawar da Annabi yayi, kuma da kalmar da ya gaya min na bazan bayar ba, na fahimci akwai fushi a cikinta, to ni ma sai na ji ban ji daɗi ba. Wa min makafati ay yakuna an-nabiyyu wajada fi nafsihi alayya, kuma abin da ya daɗa samun bakin cikin, tsoro nake ji ko Annabi ya ji haushi na. Wannan maganar da na gaya masa yana fusace ba da wannan amsar, sai na tsorata, anya kuwa ni ma yanzu ban shiga cikin masu laifi ba, ni ma yanzu fushin bai same ni ba. To wannan yasa ni ma na ji ba daɗi. Farja'tu ila ashabi, sai na dawo zuwa ga abokaina, fa akhbartuhum alladhi qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai na ba su labari na abin da manzon Allah ya faɗa cewa ba zai bayar ba. Falam albas, ya ce ban daɗe ba, illa suwai'a, sai dan wani kankanin lokaci. Kalmar suwai'a tasgiri ne na sa'a, sa'a yanki na lokaci, ba ana nufin awa ɗaya ba, dan lokacin ba agogo ballantana ka fasara da awa. Idan aka ce sa'a ana nufin qid'atun min zaman, wani yanki na lokaci. Alkiyama gaba ɗayanta Allah ya kira ta da sa'a, wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghaira sa'a. Da aka sa'a ko dai lokaci gajere takaitacce ko mai faɗi. To idan kana so ka ce ɗan lokaci shine tasgiri. Kaga mu in a Hausa ne sai ka ƙara da ɗako ɗan lokaci, ma'ana lokacin da ba wani mai yawa ba. To su Larabawa suna da wata ka'ida da suke ce da ita ka'idatu tasgir. To shine sai a ce suwai'a tasgiri ne na sa'a, kamar Khalid sai a ce Khuwailid, an gane ko? Kamar Ana sai a ce Unais. Mun sha faɗa irin wannan. Daka tasgiri kenan. Umar babban Umar, in ƙaramin Umar ne sai su ce me? Umair, Umair. Abu baba babba, in ƙaramin baba ne sai a ce me? Ubayb, Ubayb. An gane ko? Akan zo da rufu'a ga harafin farko sannan a yi sukunin To na manta ka'idar dai, amma za a yi dhammu awwalihi, ina jin wa iskanu ma qabla akhirih, ko dai wani abu makamancin haka, wallahu a'lam. To da haka da ya ce suwai'a yana nufin wani ɗan ƙanƙanin lokaci, ban daɗe da barin wajen annabi ba face na wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Iz sami'tu bilalan yunadi, kawai sai na jiyo Bilal yana ƙwalla min kira, ai Abdullahi ibn Qais, yana kiransa da sunansa na gaskiya. Kun ga a farko an ce Abu Musa ko, amma a nan ga sunan ya fito. Abu Musa alkunyarsa ce, baban Musa, amma sunansa na gaskiya shine Abdullahi ibn Qais. Yace kawai sai na ji Bilal ya biyo bayana yana ƙwalla min kira, ai Abdullahi ibn Qais, kai Abdullahi dan Qaisu. Fa ajabtuhu, sai na amsa wa Bilalu. Fa qala, sai ce da ni, ajib Rasulullah, ka zo annabi yana kiranka, amsawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yad'uka, yana kiranka. Yace falamma ataituhu, yayin da naje wajen annabi, kala sai ce da ni, khudh hadainil qarinaini, ɗauki waɗannan tagwayen raƙuman guda biyu. Alqarinu ana nufin raƙumi wanda yake haɗe da ɗan uwansa, an gane ko? Shine ka ce tagwayen raƙuma, domin akwai cikin dabbobi wanda zaka ga sun shaƙu da juna, duk inda ɗayan yake ɗayan yana nan, ko da ba tare aka haife su ba. To su ake ce da suna ƙarin, wanda daman asalin ƙarini shine wanda yake tare da kai ba kwa rabuwa. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin, an gane ko? Qala qarinuhu rabbana ma atghaytu walakin kana fi dalalin ba'id. Da daka qarini kenan. Daka sai ya ce da ni, khudh, riqi, hadainil qarinaini, waɗannan tagwayen raƙuman guda biyu, wa hadainil qarinaini, da kuma waɗannan, lisittati ab'iratin ibta'ahunna, daga cikin raƙuma guda huɗu a shida da annabi sallallahu alaihi wasallam ya siye su, hina idan nan take, min sa'adin, daga hannun sa'adu. An gane ko? Ma'ana waɗannan raƙuman guda biyun da ya bawa Abdullahi ibn Qaisin, cikon raƙuma guda shida ne da bayan ya zo ya tambaye shi yana tafiya aka kawo annabi tallansu raƙuma shida sai ya siye su. To daga cikin shidan ne ya ce a kira shi ya bashi guda biyu, kuma annabi ya siye su ne daga hannun Sa'ad, ɗaya daga cikin sahabbai. Fandalik bihinna ila ashabika, ya ce tafi da su zuwa ga abokan naka da suka turo ka. Faqul, kace da su, inna Allaha, lallai Allah, au qala, ko annabi ya ce da shi, inna Rasulallahi, kace da su lallai manzon Allah, ya hamilukum ala haula'i, ya ba ku waɗannan dan ku hau, farkabuhunna, ku hausu. Da aka ya ce fandalaktu ilaihim bihinna, sai na tafi zuwa ga abokai nawa, bihinna, da waɗannan raƙuma. Fa qultu, nace da su, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yahmilukum ala haula, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ku wannan, ya ce ku je ku hau. Walakinni wallahi la ada'ukum hatta yanṭaliqa ma'i ba'dukum ila man sami'a maqalata rasulillah. Amma ni wallahi ba zan ƙyale ku ba sai kun haɗa ni da wani mun tafi da shi wajen wanda ya ji abin da annabi ya fara faɗa. Domin yadda abin ya faru shine lokacin da annabi ya ce masa ba zai bayar ba da farko, shi ma ya zo ya gaya wa wanda suka aike shi, ya ce annabi ya ce ba zai bayar ba. To su kuma kwata-kwata ba su saba jin wannan daga annabi ba, sai suke ganin kamar ƙarya ya musu. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba halayyarsa bace haka, kamar yadda muka hadisi ya nuna, an tadda gaba ne, an same shi ne a fushi. To shi yasa shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi hakan a cikin fushi, nan take kuma sai ya warware fushin ya koma. Saboda shi mutumin da ya saba kyauta, in yayi maka rowa sau ɗaya sai ya zazzaɓi gaba ɗaya ranar, zai ji ba daɗi. Kamar mutumin da ya saba gaskiya ne, in yayi ƙarya, in ba wasa ba sai ya ciwo a ranar, ji zai kamar ya fito garin su tsirara, kowa kallonsa yake. Amma shi ko makareci na ruwansa, zai ta ruga kayansa. To ya kamata ka rinka auna kanka, yadda kake gane ka girma, yadda kake gane kana da kyawun ɗabi'u. Idan aka samu kuskure sau ɗaya, ka yi wani abu mara kyau, ya kake ji? To alamar cewa lallai kai mutumin kirki ne, alamar cewa lallai kai ɗin na daban ne. Amma abu na ƙasƙanci ya same ka baka ji komai ba, to wannan yana nuna baka girma ba har yanzu. An gane ko? Yanzu yaro ƙarami in ya fito daga gidansu ba wando, yana jin kunya? To amma babban ya fito kuma da wandonsa ya fito, amma kuma yana fitowa sai wata matsala ta faru, sai wandon ya sabule, ya zai ji? Kaga fa ba da gangan yayi ba.
Amma sai ya ji kamar me, in ba yi wasa ba ranar in ya koma gida ba zai sake fitowa ba saboda kunya, an samu matsala. To haka ake gane idan mutum ya girma ta fuskar kyawawan ɗabi'u da kuma yana nan ƙaramin sa har yanzu bai girma ba, sai ya shirga ƙarya bai damu ba, ana ta kallon sa maƙaryaci. Amma babba wanda ya girma ta fuskar kyawawan ɗabi'u da halayyar girma, ba ƙaryar ya nufa ba, amma aka kuskure ya faɗi abin da ba haka ba, to shi sai ya ji duk abin ya dame shi. To da haka shi Abdullahi ibn Qais lokacin da ya zo ya ce musu annabi ya ce ba zai bayar ba, to su kansu sai da suka ji abin bambara kwai, ya za annabi ya ce ba zai bayar ba, annabi wannan ba ɗabi'arsa ba ce. To shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ba zan bayar ba da farko saboda a fusace ne, yana faɗa kuma sai ya ga ai bai kamata ba, ba halinsa ba ne, kuma hakan ne, fushi ne kawai. Fushin yana kaucewa nan da nan ya ce maza kirawo shi, aka kira shi ya ce in gwaga su. To yanzu shi Abdullahi ibn Qais Abu Musa al-Ash'ari yanzu yana so ya wanke kansa dan kar su ɗauka ƙarya ya zo yayi wa annabi. Domin ka san yaro yana da wata ɗabi'a, idan ka aike shi wani lokaci ya ƙi zuwa wajen aiken saboda wani tsoro, sai ya zo ya shirya me ƙarya dan ya wanke kansa. To shi yana tsoron kar su ɗauka ƙiwu ya yi musu ya shiryo ƙarya dan ya wanke kansa, domin gashi annabi ya turo ya ce a zo a karɓa. To shine ya ce musu to wallahi ni kuma ba zan yadda ba, sai ku haɗa ni da wani mu je dan ya ji abin nan da na zo na gaya muku da farko annabi ne ya faɗa, ba kitsawa ne ba, ba ƙarya ne ba. La tadhunnu anni haddathtukum shay'an lam yaqulhu rasulullah, kar ku yi tsammanin na zo na gaya muku abin da annabi bai faɗa ba ne. Faqalu li, sai suka ce da ni innaka indana la musaddaqun, yayi kai a wajen mu abin gasgata ne, mun yadda. Wala naf'alanna ma ahbabta, amma duk da haka abin da kake so hakan za a yi. To shi ko abin da yake so shine a hada shi da wani a je a tambayo, ya ma'aikin Allah da farko da na zo na ce ka bayar, kai ka ce ba za ka bayar ba, su ji daga bakinka. To shine ya ce fan dalaka Abu Musa bi nafarin minhum, sai Abu Musa ya taho da waɗansu mutane da ba su kai 10 ba daga cikin su, ko dai 3 ko zuwa 9, su ne nafar. Hatta atawul ladzina sami'u qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da suka zo wajen waɗanda suka ji waccan magana da annabi ya gaya masa da farko ta cewa ba zai bayar ba, shine man ahu, hana shi da ya iyahu, thumma i'ta'ahum ba'du. Su sun ji duk magana biyu, sun ji lokacin da ya zo ya ce a bayar, annabi ya ce ba zai bayar ba, kuma suna nan annabin ya tura ya ce a kira shi kuma ya bashi. Da haka kaga su za su yi shaida, su duk abin a gaban su ya faru. Fa haddathuhum, sai su wa'ancan da suka ji suka bawa wa'annan wanda suka taho tare da Abu Musa al-Ash'ari labari bi misli ma haddathahum bihi Abu Musa, irin abin da Abu Musa ya gaya musu su ma suka gaya musu. Suka ce gaskiya ne, da ya zo da farko annabi ya ce ba zai bayar ba, daga baya kuma annabi ya sa aka kira shi kuma ya ɗauka ya bayar. To abin da wannan yake nunawa irin amanar da sahabbai suke da ita ta ilimi, faɗin komai daki-daki, wannan shine al'amanar ilmiya, komai ka ba da labarinsa yadda ka ji, ba ragi ba daɗi. To wannan shine amana ta ilimi. Kuma shi ilimin nan kamar yadda muka sani amana ne, duk abin da ka ji kai ma ka jiyar, wanda baka ji ba kar ka jiyar. An gane ko? Kuma duk abin da zaka faɗa faɗe shi yadda yake, yadda ka ji kai ma haka zaka ɗorar, kar ka ragi kar ka daɗi a cikinsa.
Saka da alkhairi.
Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Maghazi, babu ghazwati Tabuka wa hiya ghazwatul usra. To da haka dai mahallin shahi cikin wannan hadisi shine idan mutum ya ce ba zai abu ba kuma ya ga yin yafi alheri sai ya dawo yayi. Annabi da ya ce ba zai yi kyauta ba, daga baya kuma sai ya me? Sai ya kyautar. Yanzu wannan rage masa girma ya ko karawa? Karawa. Da haka ina shugabanninmu da suke cewa sun ce daman sai sun yi kuma sun yin. Wannan ba daidai ba ne ba wallahi, kuskure ne ƙwarai da gaske. Alama ce daga cikin alamomin girman kai, kuma Allah baya son ta. Ka ce sai ka yi kaza kuma abu kazan nan zai cuci wani, dan me zaka cutar da shi? Ka ce sai ka yi kaza kuma abin nan kai ma kanka zai cuce ka, dan me sai ka yi? Manzo Allah dai duk shine abin koyin mu baki ɗaya mu, in dai kai musulmi ne annabi shine me? Abin koyin ka. Amma ya ce ba zan yi ba, kuma daga baya zo yi me? Yayi, saboda ya ga yin ya fi rashin yin alkhairi. Kai ma in ta bayyana rashin yin shine alkhairi, haƙura.
Kar ka damu da wanda zai zo ya ce maka ai kayi alƙawari baka cika ba, zulma ka zai yi. Kuma irin wannan alƙawarin ba shi Allah ya ce a cika ba. Alƙawarin da ba za ka cuci kowa ba shi kake cikawa. Alƙawarin da kai ma ba zai cutar da kai ba shi kake me cikawa. Ga bakance nan mun faɗa, mun karanta hadisan bakance. Annabi ya ce duk wanda ya bakance na zai yi wani abu sai ta bayyana yin abin laifi ne, to yayi me? Ya fasa. Man nazara ay ya'si Allah fala ya'sihi. Duk wanda ya bakancan zai saba wa Allah, to kar ya saba masa. Amma yau ka zo ka ce ai ni daman na yi alƙawari, musamman a lokutan zaɓe, ai mu daman mun yi alƙawari sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Ko laifi ne? Ko zai cutar da al'umma? Ko kai ma zai cutar da kai? Wannan bai zama aiki da lura ba ƙwarai da gaske. Da haka dai a ka'ida ta musulunci, mutumin da ya saba wata maganar da ya faɗa dan ya aikata abin da ya fita, ba a ce masa ya saba alƙawari, kuma wannan baya rage masa girma. Ya zama babban mutum domin ya yi koyi da halayyar girma irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sau da dama nakan ce zan yi abu, in ta bayyana gare ni yin laifi ne, kuskure ne, sai in yi mai, sai in fasa. To amma ka dage ka yi kuskure, ka dage, kuma ba za ka ce a yi haƙuri ba, ka dage, ka dage, shaiɗan ne yake ta ingiza ka baka sani ba. Ba wanda ya gagara ya kuskure a duniya, ko bature a maguzancinsa ca yake nobody above mistake. Allah da kansa da zai yabi bayi muminai ya ce in suka yi laifi suka gane sun yi laifi sai su dawo su yi me? Su tuba. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Muminai fa ake magana, yan aljanna fa ake magana, amma Allah ya ce idza fa'alu fahishatan, in sun yi wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko sun aikata wani laifin da sun gane kuskuren su, zakarullaha, sai su tuna Allah, fastaghfiru li dhunubihim, sai su zo su nemi gafara. In Allah suka yi wasu ce Allah ka yafe mana, mun yi laifi. In bayan Allah suka yi ku yafe mana. Amma shi dan ya saka kayi laifi, kuma duk da haka kafi ƙarfin ka ce ayi haƙuri. To kaga yana daɗa iza ƙiyarka ne a cikin bala'i, yana daɗa tunkuɗa ƙiyarka a cikin musiba. Kuma a nan duniya ne fa kake da damar wannan. Don manzo Allah ya ce duk wanda ya san yayi wa wani ba daidai ba, ya je su warware tun a duniya, ya je ya nemi gafararsa tun a duniya. Akwai ranar da babu zinare ba azurfa, kuma sai an biya, wallahi sai an biya. Man kanat indahu mazlamatun li akhihi falyatahallal minhu al-yawm. Duk wanda ya san ya zalunci dan uwansa wani abu, ya je su warware a yanzu, inji annabi. Qabla an yakuna yawman la dirhaman fihi wala dinar, kafin a samu ranar da babu taro babu sisi a cikinta. Inna ma hiya alhasanatu wasayyi'at, zunubi da lada kawai ake lissafi a wannan ranar, ba naira da kwabo da taro da sisi ba. Zaka je ranar lahira kana ji kana gani a kwashe sallar ka a biya wani, ka cuce shi. Kana ji kana gani a kwashe azumin ka a biya wani, ka cuce shi. Domin ranar babu naira, babu zinare, babu azurfa, babu dala. A duniya ne ake lissafin naira da zinare da azurfa, da ka tafi lahira an daina lissafin su. Yanzu lissafin alhaki da lada ake yi. Shi yasa manzo Allah ya ce da sahabbai, kun san waye matsiyaci? Suka ce wanda bai da taro bai da sisi. Yace ba wannan ne matsiyaci ba, wannan matalauci sunansa. Yace amma matsiyaci shine wanda zai zo lahira yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi haji, amma ya zo da zunuban mutane. To a nan ne zai gatsiya, domin shi Allah baya zalunci. Kana ji kana gani zai kwakwashe sallar ka ya biya wani, ka cuce shi, ka barnata dukiyarsa. Zai kwakwashe azumin ka ya biya wani, kai masa kage, kai masa shari, kai masa kazafi. Zai kwakwashe zakkarka ya biya wani, kai masa yarfan siyasa. Kuma a haka duk sai an kwashe ladanka ka zama empty, kuma mutane ba za su yafe maka ba. Wallahi ko babanka ne ka je lahira da zunubansa ba zai yafe ma ba. Ba a yafiya a lahira, a duniya ake yafiya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan ranar in an gama kwashe ladansa kuma bai gama biyan haƙƙin mutane ba, to sai a dawo awon alhaki ana ɗora mai. Sai a zo a ce to wani ka cuce shi kuɗi kaza, ko ka gaya masa bakar magana kaza, kai masa sharri, kuma yanzu baka da ladan da za a biya shi. To amma shi yana da zunubai, sai a ce a auno maka kilo kaza a ɗora ma. Haka za a ɗebo zunubansa a jibga ma, wancan ma a ɗebo nasa a jibga ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za a ɗora masa zunuban da ba shi ya aikata ba, saboda ya zalunci mutane, zunuban su danne shi, kuma haka za a jefa shi a wuta. To yanzu dan Allah akwai tsiyar da ta kai wannan? Yanzu a gaya maka wannan ka gyara a duniya shine tashin hankali?
Ta yan zamani mu gaya ma ko mu bari mala'iku su gaya ma?
A mala, a gaya musu dai. A faɗa mala. Saka.
In kana so a bari, mala'iku za su gaya maka. Akwai ranar da za su ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta mana littafin ka da kanka. Yau kai za ka yi wa kanka da kanka hisabi. To ko a gaya ma ko a bari mala'iku su gaya maka, kuma akwai ranar da za su gaya maka. Amma ba ma fatan haka. Mu fatan mu dukkanin musulmi ya tafi lahira empty, babu zunubi, duk mu ɗunguma mu shiga aljanna. Yadda muka rayu a nan duniya, wasu a Rijiyar Lemo, wasu a Bacira, wasu a Multara, can ma mu sake haɗewa ko da babu Multara a can. Wannan ita ce rayuwa. Amma kawai kai ta kuntata wa kanka, kai ta sa kanka a cikin matsala. Ina wayo a cikin wannan rayuwa? Ina dabara a cikin wannan rayuwa? Wai rayuwar kwana nawa ce? Kwana nawa ce? Yanzu in shekarar ka 60, rufa idan ka ka tuno lokacin da kake rarrafe, zaka ga kwana nawa ka wuce wannan shekarun, kamar jiya ne fa. Yanzu dukkan mu nan wanda ya wuce shekara 20, rufa idan ka ka tuno lokacin da kake shekara 5, sai ga kamar kiftawa akai ka zo yanzu. Wallahi haka yau zaka mutu, yanzu nan za a fara irga yau shekararsa 10 da mutuwa. Tun ana lissafa sai lissafi ya zo ya kare mutane, har sai an zo shi ma mai lissafin baya nan, shi ma ya tafi. Jiya jiya nan zaka ji an ce mutum ya mutu, yanzu yanzu zaka ji an ce wani kwanansa kaza, shekararsa kaza da mutuwa, kamar jiya kuke tare. Dan Allah in kana da hankali da tunani, wannan duniyar ta kai duka zo ka jagula wa kanka lissafi, ka ɗebo zunubin wancan, ka tarkato na wancan, ka yamutso na wancan, duk ka rikita wa kanka lissafi. Domin ba mutane ka rikita wa lissafi ba, inda ka gane kanka ka rikita wa lissafi, ba ka gane ba ne ba. Allah ka samu gane, Allah ka datar da mu. To da haka dai wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihinsa, a cikin Kitabul Maghazi, babu ghazwati Tabuka wa hiya jayshul usra. To zamu dakata anan, sai mu tsaya kan hadisi mai lamba ta 1070 daidai. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada. Saka da alkhairi.